Shin ko gwamnati za ta iya ƙayyade farashin kaya a Najeriya? Hukumar da ke sanya ido kan farashin kaya da kare haƙƙin masu sayen kaya ta Najeriya, FCCPC, ta baiwa 'yan kasuwa da ke da hannu a tsawwala farashin kayan masarufi wa'adin wata ɗaya da su karya farashi ko ta ɗauki mataki a kansu. Mataimakin shugaban hukumar FCCPC, Tunji Bello, a lokacin wani taro da ya da manema labarai a ranar Alhamis, ya ce hukumar ta shirya taron ne don tattauna yadda za a shawo kan matsalar hauhawar farashi da 'yan kasuwa ke haifarwa. Najeriya dai na fuskantar matsanancin tashin farashi, duk da cewa a watan Yuli hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta bayyana cewa tashin farashi ya sauka karon farko cikin sama da shekara ɗaya, amma babu wani abun a zo a gani a kasuwannin. A rahoton da ta fitar, hukumar ta ce tashin farashin ya sauka daga kashi 34.19% a watan Yuni zuwa kashi 33.4% a watan Yuli. Matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka jim kaɗan bayan hawarsa kan mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 sun sanya farashin kaya sun yi tashiwan goron zabi. Menene aikin hukumar FCCPC? Hukuma ce wadda dokar Najeriya ta samar a shekarar 2018 tare da ɗaura mata alhakin kare masu sayen kaya daga cutarwa da kuma lura tsakanin gasan kamfanoni. Aikinta shine tabbatar da kamfanoni na samar da kayayyaki na samar da su bisa ƙa'ida. Sai dai wani masanin kan tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Muhammad Muntaka Usman, ya ce umarnin da hukumar FCCPC ta bayar abu ne da bai zai yi ba, barazana ce kawai bisa la'akari da tsarin kasuwancin Najeriya na jari hujja. Ya ce abu na farko da za a duba a gane shi shine ta ya gwamnati za ta san farashin da 'yan kasuwa ke sayo kayansu da irin ɗawainiya da suke har su kawo kaya kasuwan kuma suke neman riba.